Barkanmu da zuwa darasi na 20, wanda a wannan darasi za mu tattauna yadda ake amfani da AI wajen rubuta CV, cover letter da shirye-shiryen interview. A ƙarshen wannan shiri, makallacin wannan shiri muna sa ran zai amfanu da yanda zai iya amfani da AI wajen rubuta CV mai kyau, sannan ya iya rubuta cover letter mai dacewa da aikin da yake nema, sannan ya iya shirya kansa don interview, sannan ya iya inganta damar samun aikinsa. Sau nawa za ka ga mutum ya rasa aiki ba don bai iya aikin ba, sai don saboda CV ko cover letter ɗinsa ba su nuna ƙwarewarsa ba. AI ba zai baka aiki kai tsaye ba, amma zai taimaka maka ka gabatar da ƙwarewarka cikin tsari mai kyau. Ga ta inda AI zai iya taimaka maka. Na farko, zai iya rubuta maka CV. AI zai taimaka maka wajen rubuta CV, wajen tsara ta, gyara turancin ko kuma tsara yanda zai kasance, sannan rubuta professional summary, sannan zai iya inganta maka wording. Misali, za ka iya ce masa ina neman aikin customer service, ga bayanai na, sai ka ba shi bayananka, sai ka ce ka taimaka min ka rubuta ATS friendly CV professional. Ka tabbata bayanan da ka ba shi na gaskiya ne, kada AI ya ƙirƙiro maka ƙwarewar da baka da ita, domin ba ruwansa shi. Sannan na biyu, zai iya taimaka maka wurin rubuta cover letter. Cover letter ba kwafin CV ba ne ba. Cover letter yana bayyana dalilin da ya sa kake neman aikin, dalilin da ya sa ka dace da wannan aikin, sannan kuma abin da za ka iya offering a wannan aikin. Misali, rubuta cover letter domin neman aikin social media manager, ina da shekaru 3 na experience wajen content creation, kuma ina iya amfani da Canva da CapCut. Ta hanyar nan idan ka ba shi wannan misalin zai iya taimaka maka. Sannan na uku, zai iya gyara maka CV. Misali, ga CV ɗina, ka duba kurakuransa, sannan ka bani shawarwari domin ya zama professional. AI zai iya ba da gyara, ba wai sai ya ƙirƙirar maka gaba ɗayansa ba, amma kuma zai iya duba maka wanda ka yi kuma ya gyara maka. Na huɗu, zai iya taimaka maka wajen shirya interview. Misali, ina da interview na customer service officer, ka bani tambayoyin da ake yawan yi tare da misalan amsoshinsu, ko kuma ka yi min mock interview, ka tambaye ni tambaya ɗaya bayan ɗaya, sannan ka bani feedback. Wannan yana daga cikin mafi amfanin AI, zai taimaka maka ta wannan fannin sosai ta inda baka taɓa tunani ba. Sannan na biyar, zai iya taimaka maka wajen fahimtar job description. Mutane da yawa ba sa fahimtar abin da aka rubuta a job advert. Idan aka rubuta ana neman content creator, akwai wasu abubuwan da ake tsarawa a gaba wanda maybe kai ba ma ka fahimci, maybe ba irin ka ake nema ba, amma sai ka je kuma sai a ƙi ɗaukan ka, sai ka ji haushi. Irin wannan abun ka samo shi, za ka iya zuwa ka ce wa AI ka bayyana min wannan job description ɗin cikin Hausa mai sauƙi, sannan ka nuna min ƙwarewar da ake nema. Idan ta dace da ƙwarewarka kuma AI ya san ƙwarewarka, kai tsaye zai gaya maka cewa wannan aikin ya dace da kai. To daga nan sai ku fara shirye-shiryen tsara CV da shi. Na shida, za ka iya amfani da shi wurin daidaita CV ɗinka da aikin da kake nema. Misali, ga job description ga kuma CV ɗina, ka nuna abubuwan da zan iya ingantawa domin su fi dacewa da wannan aikin. Wannan yana taimakawa masu neman aiki sosai, domin CV ɗaya ba ka ƙirƙire ta ka ce kowane aiki da ita za ka yi amfani ba. Yawanci ana matso da skills waɗanda suka dace da aikin da ake nema sama-sama, domin ya zama su za su fara gani kafin su ga sauran skills ɗinka, ya zama sauran sun zama kawai dai za ka iya amfani da su, amma ba su ne muhimman abubuwan da kake nunawa ba. Sannan za mu gwada waɗannan abubuwan da muka tattauna a cikin wannan darasin domin dai mu ga yadda suke aiki. Da farko za mu shiga zuwa ChatGPT ɗinmu, sai mu ce rubuta min CV, sai mu tura. Ga shi nan ya rubuta min CV da gurin da zan sa lambar waya, email, location ɗina kuma ya rubuta min. Ga education nan ya bani abin da na karanta, ga abubuwan da nake yi, kuma ga skills ɗin da nake da su duka ga su nan. Sai in ce rubuta min cover letter akan neman aikin content creation, misali, sai in tura. Wannan can ma ya kamata a ce na ba shi aikin da nake nema. To amma dai ga shi nan: I am writing to express my interest in the content creation position at your organization. I'm a passionate digital content creator with a background in library and information science and a strong specialization in prompt engineering, artificial intelligence tool, and digital content development. Through my experience as a content creator, I've developed skills in researching topics, writing engaging script, creating educational content, developing AI-powered ideas, and producing content. Duk gashi nan dai abin da kake nema. To sai a ce mu ce.
Gyara min CV ɗin, tunda yanzu mun ba shi abin da muke neman aikin a kansa. So za ku ga abin da nake gaya muku. Education, ga shi nan. Professional experience, kun ga content creation and prompt engineering specialist, independent digital creator. To ga shi nan, a karan kaina nake, ba wani ne yake juya ni ba. Technical skills ɗin kuma ga su nan, wanda za su dace da content creation ɗin ne suka fara zuwa. Kun ga ina da wannan akan data entry, to bai tashi kawo su ba sai da ya zo ƙarshe. Ga su nan, research and information retrieval, Microsoft Office suite, duk sai a ƙarshe ya kawo su. Kuma wannan ba asalin account ɗina ba ne. Inda asalin account ɗina ne, za ku yi mamakin skills ɗin da zai faɗa muku cewa ina da su. Ga su nan gaba ɗaya, creative skills, ga skill ɗina na information, abin da na karanta a makaranta, duk ga shi nan. To sai mu ce misali, shirya min mock interview. To za ku ga yadda zai bamu wannan abun. Ga shi nan, gabatar da kanka. To ga shi nan abin da ya kamata in ce. Me yasa kake son wannan aikin? Ga abin da ya kamata in ce. Wane irin content ka taɓa ƙirƙira? Ga abin da ya kamata in ce. Wane tools kake amfani da su wajen ƙirƙirar content? Ga abin da ya kamata in ce. Ta yaya za ka samar da content strategy ga kamfanin nan? Ga shi nan amsar da ya kamata in bayar. Ta yaya za ka auna nasarar content? Ga shi nan. Me ya bambanta ka da sauran content creators? Ga shi nan shi ma amsar da zan bayar. Idan muka baka aikin yin bidiyo cikin gajeren lokaci, me za ka yi? Ga shi nan amsar da zan ba su. Ina ganin ka yi kuskure a content ɗinka. Idan ka yi kuskure a content ɗinka, me za ka yi? Ga shi nan amsar da zan ba su. Sannan a ina kake ganin kanka cikin shekaru 5? Ga shi nan, ina ganin kaina a matsayin ƙwararren digital content strategist da AI specialist. A'a, wallahi na wuce nan, kuna downgrading ɗina. To duk ga shi nan dai abubuwan da zai baka. So sai kuma misali feedback, wannan feedback misali dai bari mu gwada mu ce ba ni feedback. Amma ni ban ma san feedback, mostly su ne za su baka feedback. To amma dai idan ka duba ga feedback akan, yawwa, akan CV ɗinka. Kana da haɗin skills mai ban sha'awa, ka zaɓi niche mai kyau, ka iya bayyana darajarka. Duk dama na gaya muku su za su bayyana. Abubuwan da za ka ƙara ingantawa idan misali ka ba shi CV, ka ƙara lambobi, wato number na abin da lambobi akan abin da na ƙirƙira, ka gina portfolio ɗinka, ka guji amsoshi masu yawa, duk ga su nan dai. To shi ne idan ya maka, ka ga wannan shi ne a matsayin wanda ya maka interview, HR kenan. To wannan shi ne dai yanda ake amfani da wannan abu. So common mistakes ɗin da mutane suke yi shi ne barin AI ya ƙara ƙwarewa wacce mutum ba shi da ita. Misali, iyakar abin da ka sani shi ne ka ɗaga waya ka yi bidiyo, amma sai ka zo ka ce ka yi shekara 50 kana creating content ko ka yi shekara 20 kana creating content. To idan ya sa maka wannan abun a CV ɗinka, kana zuwa suka baka kyamara suka ce je kai mana creating, ba su baka waya ba suka baka kyamara, sai ka rasa yadda za ka yi controlling ɗinta, daga nan ka faɗi. Aika cover letter iri ɗaya ga kowane aiki shi ne mafi girman kuskuren da mutane suke yi. Kowane aiki yana da cover letter ɗinsa, domin a cikin cover letter ɗin ne yake bayyana irin aikin da kake nema. So idan ka je ka nemi aiki a filling station da cover letter, kuma ka zo kana neman aiki a, let's say, as a content creator nan can kuma a matsayin wanda zai ringa ba da mai ko a manager, to ka ga za su zo kuma su ga kana neman aiki a filling station, su suna nan suna kamfani, me ya haɗa su da filling station? To ka ga wannan zai sa su kore ka kai tsaye. Sannan mutane suna dogaro da AI ba tare da sake karanta abin da ya ba su ba. Ya kamata ka duba kuskuren da ya yi ka gyara. Sannan abubuwan lura su ne, shi ne AI zai taimaka maka wajen gabatar da ƙwarewarka, amma ba zai maye gurbin gaskiya da ƙwarewar da kake da ita ba. Ka kasance mai gaskiya a duk bayanan da ka ba wa AI. Abin da ka ba shi shi zai yi amfani da shi. Saboda haka idan ka je ka ba shi abin da ba shi ne gaskiyar abu ba, to shi AI ba ruwansa. Zai rubuta maka shi, in ka je can kuma sai ku ƙarƙe kai da HR ɗinka, kuma matsala za ka samu sosai ba ta wasa ba. Assignment ɗinmu akan wannan darasi shi ne ka zaɓi wani aiki da kake sha'awar nema, ka yi amfani da ChatGPT ka rubuta CV, ka rubuta cover letter, ka samar da tambayoyin interview guda 10, sannan ka yi mock interview tare da AI. Sai ka rubuta abubuwan da ka gano za ka inganta kafin ka nemi aiki. Kuskure biyar da mutane suke yi wurin neman aiki shi ne suna yin CV mai tsawo ba tare da buƙatar hakan ba.
Sannan suna aika cover letter iri ɗaya ga kowane aiki. Sannan suna rashin daidaita CV da job description. Wannan matsala ne sosai. Kafin ya haɗa maka CV, shi yasa na gaya maka sai ka gaya masa aikin da kake nema. Sannan mutane da yawa suna rubuta bayanan da suke ba na gaskiya ba. Sannan mutane suna ƙin shiryawa kafin interview saboda dogaron AI ya musu interview, suna ganin kamar an yi an gama kenan. Wannan kuskure ne. A nan muka kawo ƙarshen wannan darasi. A fatan kuna amfana da shi. Sannan idan kuna da tambaya, za ku iya ajiye mana a comment section. Kar ku manta da subscribing da follow da like da share don wasu su ma su amfana. Sai mu haɗu a darasi na gaba. Mun gode.